نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 13 ga watan Ramadan, bayan shekara ta yau ga watan 3 watan March shekara 2024. Za mu tashi da ikon Allah, za mu karanta ayo daga aya ta 176 zuwa da 80. Malam zai karanta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر، إنهم لن يضروا الله شيئا، يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا، لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله، الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر. Allah ya ce kada waɗanda suke gaggawa su kutsa cikin kafirci su baka haushi. Ai alhuznu a nan shine algham alladhi yusibu nafs, bakin cikin da yake samun zuciya, ko mutum ya ga abin da baya so, ko ji labarin abin da baya so, sai bakin ciki ya kama ka. To irin wannan bakin cikin ba a san sa. Za ga shine mabuga ta hasada. Ana samun sai ka ji labarin dan uwanka, masha Allah, likafa ta yi gaba. To dan baka san alheri ya same shi, sai ka ji bakin ciki a ranka.
To wannan tur da irin wannan hali. Ko mutumin da baka so ga canza riga ko ya hau abin hawa, sai ka gan shi a wani abin da baka taba zata ba. To mutumin da yake zuciya mara kyau sai bakin ciki. To amma so ake kai bakin ciki akan abin da Allah ya hana a yi mutane suke aikata. Kaga mutane sun afku, sun fada cikin saban Allah, sun fada cikin fitina, sun fada cikin ma'asiya. To sai mutum ya bakin ciki saboda irin wannan. To a nan sai tasliya ya ce ake wa sallam mai tasliya, a kwantar masa da hankali, kar ka damu ya Rasulullah, kar ka ma ɓata lokaci wajen yin bakin cikin kan halayensu. Innahum lan yadurrullaha shay'a. Nan innahum malamai suka ce wato ta'aliliya ce, jumla ta'aliliya ce dan ta nuna nahi, wato abin da suke maka na sharri na mugunta ko saban Allah, lan yadurrullaha shay'a, ba za su ci Allah da komai ba. Shay'an nan na kira ce, na kira ta hada duk wani nau'i na wani abin da ake izato za a iya cuta Allah da shi, to ba za su iya ba. Ba sa iya cuta Allah a cikin zatin Allah, a cikin addinin Allah, ko a cikin mulki nasa, ko a cikin sarauta tasa. Kamar da sallam ya rawaito hadisin kursi, Allah yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, innakum lam tablughu durri fatadurruni. Ya kai dan adam, ya bayina, bi ma'ana ba za ku kai matsayin da za ku iya cuta ta ba, balanta ku cuce ni. Ya ibadi innakum lam tablughu naf'i fatanfa'uni. Ya bayina, ba ku kai matsayin da za ku iya amfana ta da wani abu ku amfani ni. Allah ba buƙatar amfanin mu, ba buƙatar cutar mu. To lalle wannan cutar da suke su na makirci, kaga mutane ku zo sallah masallaci sun tafi wajen hauragiya, ku bautawa Allah su ki bautawa Allah, sai mai imani ji zafi a ransa. Shine Allah yake kwantar da sallam rai, kwantar da hankalinka, kar kai bakin ciki a kansu. La yadurrullaha shay'a, abin da suke da gangan ba su ci Allah da kuma ba. Yuridullahu Allah ya ja'al lahum haddan fil akhirah, Allah so yake kare ba su wani rabo ranar gobe kiyama. Ba su da ladan sallah, ba su ladan imani, ba su ladan kyautata iyaye, komai ba su da shi, ba su da hazz nasibi, ba su da nasibi ranar gobe kiyama. Walahum azabun azim, azaba mai girma ta tabbata gare su. Allah ya shi mu da irin wannan azaba. Sai Allah ya sake dora innal ladhina ishtaraw al-kufra, tabbaci haƙiƙa kaga wanda suka yi tabadul at-tijari, suka yi wato transaction, business transaction, ka bani gishi na baka manda, suka sayar da sa da imani, suka ba da imani, suka karɓi kafirci. Ga imani tare da su sai suka sayar da shi suka karɓi kafirci. Shine ishtaru ay ba'ul imani bil kufri. Su ma idan suka yi haka da gangan, lan yadurrullaha shay'a. Allah maimaita wannan ne, lan yadurrullaha shay'a litta'kid. Farko an faɗa, an sake faɗa, ba za su cuta Allah da kuma ba. Walahum azabun ali, can azaba ce azim, na kuma alim, dubbin ta tabbata gare su. Ga azaba mai girma, ga azaba mai raɗaɗi ranar gobe kiyama. Allah ce wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim. Wala yahsabanna, la yadhunnanna alladhina kafaru, wa inda suka jahadu al-iman, suka ƙi karɓar imani, kada su ɗauka cewa fa annama numli lahum khaira, bi ma'ana numli lahum ay numahhilhum, muna ba su dama da su sarara, wato nu'akhir lahum hayatahum wa nutawwilha, za mu ba su tsawon rai. Kaga mutum ya shekara 100 gagau, shekara 80, ko ciwon kai baya yi, lafiya kalau, amma shine shugaban madam social ko wato gentleman social, duk wata harka ta tsiya shine a gaba. Allah ya mu. Kuma yaga Allah bai kama shi ba. Kada su ɗauka cewa dan Allah ya ba su wannan lokaci mai tsawo, su ɗauka cewa lahum khairul li anfusihim, ai alkhairi ne ga kawukansu. Innama lumli lahum liyazdadu ithma. Allah ce muna ba su tsawon rai ne da dama da lafiya da energy. Kaga mutum da ƙarfi malam, baya tsoron kowa, baya zuwa asibiti, abinci mai daɗi, ya saka abin da yake so, yana saban Allah. To Allah ba su dama dan su ƙara kansu ithman, zunubi kan zunubi. Shi ko zunubi shine kullu darrin qabih, duk wani abu mai cutarwa mara kyau wanda yake afkuwa ga mutum. Wa ra'suhu al-kufru shirk, mafi girman zunubi al-ithm shine kafirci da shirka. Amma duk wani abin da yake akwai dar, akwai madarra a cikinsa, akwai qubh, to wannan ithm ne. Walahum azabun muhin. Ataki Allah ce san da azaba muhin, wulakantacciya. Azabun azim, azabun alim, azabun muhin, duk ta tabbata ga irin wannan mutane. Sannan Allah ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alai. Ma kana Allahu liyadhara almu'minin ay liyatruka almu'minin, wato Allah ba zai bar mu'minai ba Ala ma antum alayhi, akan halin da kuke ciki, samu ko rashi, kuna kaskanci ko rashin kaskanci, kuna koma baya ko kuna samun ci gaba, hatta yamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, wato har sai Allah ya bambance wane ne mai kyau, wane ne mara kyau. Al-khabith shine man khabuthat nafsu, wanda zuciyarsa ta lalace, babu komai sai madarra, sai cuta, sai saban Allah. Ya ce wannan zuciyarsa khabith, ba rahama, ba tausayi, ba mahabba, ba soyayya. At-tayyib shine kullu shay bayyin salih, da abin da yake a bayyane yake fili, ba cuta, shine tayyib, abu mai kyau. To sai Allah bambance mana waye na gari, waye ba na gari ba. Kuma kana Allah liyutli'akum 'ala al-ghaib, kuma bai kamaci Allah ya ba ku yi muku ittila'i ba, ku sami ilimi da khibra akan ghaib. Menene ghaib? Al-ghaib shine kullu ma la yudriku al-hawas. Al-hawas al-khamsa da muke da shi, five senses da muke da shi, gani, ji, abinda zaka shaka, abinda zaka lasa, abinda zaka taba ka ji, sune hawasul khams da muke ji da su guda biyar. Duk abinda wannan ɗaya daga ciki ba zai iya gano shi ba, ya zama gaibu. Me gaibu? Ya ɓoye gare ka, ya ɓoye gare ni, ba mu san. To Allah bai kamaci Allah ya ba su ilimin gaibu ba. Daga cikin ilimin gaibu, me zan samu idan an jima? Me zan samu gobe? Me zan kasance? Ajali na yaushe ne? Duk wannan gaibu ne. Akwai ci gaba ko akwai koma baya? Duk wannan gaibu ne. To Allah bai kamaci Allah ya ba su ilimi game da wannan ba. Walakin Allah yashtabi min rusulihi man yasha. Idan Allah, inna Allah yashtabi ma'ana yastafi wa yakhtar. Allah yana zaɓa daga cikin manzanninsa wanda ya ga dama, man yasha, ya ba shi labarin gaibin da ya ga dama. Kan Allah tabaraka ta'ala ya zama ma'aikin sallam ya ba shi labarin abin da zai wakana gare mu. Sallam an bujiro masa da duniya, yace tuya liyal ardu, wato an nannade masa ƙasa, ya ga farkonta da ƙarshenta, ya ga inda rana take butuwa da inda rana take faɗuwa, ya ga ƙarshen al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Haka gaibu ne, future ce. Irin yadda bature yanzu yake so yayi, wato future traveling. Me future traveling? Shine kana yanzu ka koma gobe ko bayan shekara 10, ya za ka zama? Ko kuma kana nan yanzu ka koma baya. Idan mutum ya kuskure a yau, an yi zaɓen siyasa bai ci ba, ya kasa cin JAMB, ko kuma bai karanta abin da ke so karanta ba, ya yi JAMB sau uku ko sau 10 bai samu abin da ke so samu ba, sannan kuma ya karanta wani abin da ba shi ke so ba, sannan rayuwarsa ta masa bata masa daɗi ba, sai ya koma baya kafin ya JAMB ɗin ya gyara rayuwar. Shi mutumin da zai masa marking ɗin JAMB ɗin a sa masa zazzaɓi, Allah ga misali, ba zai zo ya marking ɗin ba, wani zai canza. Haka bature yake tunani, ya canza future. To ba mutum da ke da iko canza future sai Allah. Da mu shi tsara ta. To duk lokacin da kai tampering da future ka, ko da kai kana da alaka da wasu da yawa a kewayenka, to ka tampering da mai future su. Shi yasa abin ba zai taɓa yiwa ba. Bature kansa ya tabbatar cewa mutum ya koma baya shekara 10, shekara 20, shekara 100, shekara miliyan, ko ya tafi gaba gobe, jibi, kai kau da sakan ya koma ko ya rage, ba zai yiwu ba. Muddin za ka koma ka yi wani aiki, to za ka shiga cikin rayuwar wani, shi ko yana da alaƙa da wani, wani sa da alaƙa da wani, haka an taɓa duk rayuwar kowa da kowa kenan. Kamar irin abin nan ne da ake yi, ake jejjera abubuwa, sai a samu ɗan kofi ko ɗan rula a jejjera su a jere, a jere, a jere, a jere, a tsaitsaye, sai haka, sai haka, sai haka, su kewa su dawo. Da ka taɓa na farko sai su furr, sai su zube gaba gida. To haka Allah ya tsara kansa, Allah ya tsara rayuwar ɗan adam a bisa tsari. Duk lokacin da ka taɓa rayuwata, ka canza min gaba ya koma baya, to ina da alaƙa da wani abu kusa da ni, ta taɓa shi. Kuma ba mutum ne yake da alaƙa da shi ba, iyalaina, ƴan uwana, maƙwabtana, wanda zan gan shi a hanya mu haɗa ido, ya ɗago hannu ko ban ɗago masa ba, alaga misali, duk akwai alaƙa. Muddin aka taɓa wannan, su ma sai an taɓa rayuwarsu gaba ki ɗaya. Kamar Allah ya rubuta in na zo zan ga wane a bakin masallaci mu ce salamu alaikum. To lokacin da za a yi wannan bana nan, ban zo ba, an sa na koma baya, na koma wata rayuwar daban. Sai ya zo ya jira ni har sai ya zo sai ya jira ni na yi sallama, ya amsa. To irin wannan tunanin ba zai yiwu ba. Daga cikin gaib, ma kana Allah wa ma kana Allah liyutli'akum 'ala al-ghaib walakin Allah yastabi min rusulihi man yasha. Tunda baka da iko ka san gaibu, to kawai abin da ake so, fa aminu billahi wa rusulihi, ku yi imani da Allah da manzaninsa, kawai ka miƙa wuya. Wa in tu'minu, idan kuka imani, ay tusaddiqu, ko gazgata, wa tattaqu, ku samu taqwa, Allah ka ba mu taqwa, Falakum ajrun azim. Tunda za ake magana azabun azim, azabun alim, azabun muhin, sai yanzu aka zo aka ce ajrun azim. Allah ka ba mu ajrun azim, sai lada mai girma. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadli. Kada wa'inda suke rowa da abin da Allah ya ba su cikin falalarsa. Allah ya baka dukiya, zaka iya fitar da zakka, zaka iya sarka, kaki. Kan su ɗauka cewa huwa khairan lahum. Saboda in kana da miliyan 1 ka cire naira 1, ya kuma nawa? 999, ba miliyan 1 ba kenan. Kaga idan ana duba wannan lambobin ne, kana da miliyan 1 ka shiga layin masu millions. To kana cire naira 1 ka yi ƙasa, sunanka mara miliyan, dubu ɗaruruwa gare ka. To irin wannan sai shi ɗaya ce, a'a, ka bayar yauce za ka samu, da kyar fa ka samu ba, sai da ka buge wani, ka mangare wani, ka yi wayo, ka yi danniya, ka yi murɗiya, sannan ka samu. To shi aka sake samu, sai shaɗan ya hana ka bayarwa. To kada mutum ya ɗauka cewa idan ya yi rowa bai bayar ba, yamna'una wa yadhunnuna, suke ɓoye abin da Allah ya ba su shine alkhairi, bal huwa sharrun lahu. Wannan sharri ne, mutum ya kanan ɗaya jikinsa da dukiyarsa ya ƙi bayarwa, sharri ne gare shi. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Lallai wannan dukiyar da Allah ya sa ya ba su fadl da falala suka ƙi su bayar, sayutawwaquna bihi, yuj'al tawqan ala a'naqihim, za a sanya shi a rataye shi, a ɗaure shi a wuyansu ranar gobe kiyama. Duk abin da Allah ya baka na dukiya kake ɓoyewa, Allah zai sanya shi a jikinka, a ɗaure shi kai da shi. Sai su ce maka, kamar da za mu karanta insha Allah, mu ne dukiyar da Allah ya baka baka bayar ba. To mu sani, ya wanda yake ɗauka cewa in ya ba da kuɗi zai rasa, walillahi mirathus samawati wal ard. Allah shi ke gadar da arzikin duniya da lahira, shi ke gadar da arzikin sama da ƙasa. Shi zai baka arzikin, kwantar da hankalinka, ba sai kai ruwa ba. Wallahu bima ta'maluna khabir. Hakika Allah ga abin da kuke aikata mai ba da labari ne. Munasaba ta wannan aya da muka karanta, wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala madaha al-musari'ina fi ta'atihi wa ta'ati rasuli, ya yabo ga waɗanda suke gaggawa wajen yin da'a ga Allah da kuma da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa khatama dhalika bin nahyi 'anil khawfi min awliya'i shaitan. Sannan Allah ya gama wannan batu da wannan ayoyi akan lalle mumini bai kamata ya ji tsoron awliya'i shaitan. Duk waliyin shaitani, dan kanzagin shaitan, wanda yake maka tawa'udi da ban tsoro da yaƙi da cin zarafi, kar ka ji tsoronsa. Aqaba bi dhalika, Aqaba bi dhammi al-musari'ina fil kufr. Sai ya cika wannan bayani da gargaɗi da aibanta waɗanda suke gaggawa zuwa kafirci, wan nahyi anil huzn, kuma ya hana ma ya sallam yin bakin ciki akan halayyarsu. Wala yahzunka ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, wala yahzunka ya Rasulullah sallam, kar kai bakin ciki, kar ka samu bakin ciki daga haula, daga waɗannan mutanen da yubadiruna bi aqwalihim wa af'alihim, suke gaggawa da maganganunsu da ayyukansu, muta'ajjilina, suke ajala da gaggawa wajen fadawa cikin kafirci, wattawaghul fi, da kuma kutsa cikin sa. To haka in ka duba wannan, kai da kai da'awa, kai wa'azi, kai nasiha daidai gwargwado. Wannan ba ana nufin kada ga mutane suna alfasha, suna sabon Allah, ka kin wa'azi ba ne. A'a, kai wa'azi. Amma idan kai musu, kai musu, sannan ka ga da gangan suke yi, wannan bakin cikin da yake damun ka, kada ka yi, kar ka samu kanka. Malamai suka ce alladhina yusari'una fil kufri, wanda suke gaggawa, suke afkawa, suke rigegeniya wajen fadawa cikin kafirci. Wasu malamai suka ce su ne al-mushrikuna, mushrikai, su ne yusari'una fil kufri saboda ƙoƙarin su wajen yaƙin ma'aikin sallam a yaƙin Uhud. Suka zo da dakarai su 3,000 da yan kai dan su ga ƙarshen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma su yaƙi addininsa, su yaƙi shari'arsa. Wasu malamai suka ce su ne munafikai, duk munafikin da zai bayyana da harshensa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, a fili zai ce mana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sannan kuma a zahiri sai ya kasance ba haka muke gani ba, saboda abin da ke ya bayyana a zuciyarsa battana alkufra, ya makale kafirci da munafunci a cikin zuciyarsa. Sai wata nan kaga ya kuskure, sai gane kai wannan kuma mumini ne kuwa, ya kamaci musulmi wannan aiki. To duk munafiki sai.